Zuwa Hausa.
To, ya haɗa.
Duka.
Ya yi highway kenan ko kowane ɓangare, wanda kamus ne wanda za a kaddamar a wannan rana insha Allahu a Jami'ar Bayero can New Site. Kuma jigajigai a ɓangarori da dama na harkar ilimi za su halarci wannan taro insha Allahu, wanda za a gudanar a sarari ne ko ɗakin taro?
Babban ɗakin taro na
Na yaye ɗalibai da an shiga cikin jami'ar kenan, wanda yake daga hagu. Wannan littafi ba wani bane, littafi ne wanda an san kamus dai kuma, amma shi wannan yana da bambance-bambance daidai gwargwado da yadda aka saba sanin kamus, wato dictionary kenan. Kuma Jami'ar Bayero ce ta buga wannan littafi, sannan kuma ita ce take ɗauka, za ta ɗauki ɗawainiyar ƙaddamar da shi ko? Yawwa, muna tare da wasu daga cikin waɗanda suke hidima ta ƙaddamar da wannan littafi. Shugaban ita maɗabarar Jami'ar Bayero, Farfesa Habu Muhammad na ta wannan jami'a, wanda a yanzu shine shugaban da ke kula da wannan maɗaba'a ta jami'a, muna tare da shi domin tattauna a cikin wannan shiri na yau. Farfesa, barka da shigowa.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu.
To, bayan shi kuma akwai Farfesa Miko.
Hafiz Miko.
Hafizu Miko Ya Kasai, wanda shi ma an san shi ba sanin shanu ba a harkar Hausa a wannan ƙasa da ma duniya baki ɗaya, wanda su ne za mu tattauna da su akan wannan littafi da za a kaddamar idan Allah ya kai mu. Amma da farkon fari, Farfesa Habu Muhammad, za mu so mu ji me yasa ma aka ƙudur aniyar yin wani littafi har ta kai ga yanzu ya samu an samar da shi, za kuma a kaddamar da shi in Allah ya kai mu ranar Asabar.
To, bismillahir rahmanir rahim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Na ji daɗi da ka fara da wannan tambaya. Wato ainihin wannan littafi da za a kaddamar da shi ranar watan Fabrairu, 5 ga wata, a ɗakin yaye ɗalibai na Jami'ar Bayero, littafi ne wanda ake kira ƙamusu da Hausa, wato dictionary da Turanci, wanda wasu tsofaffin malamanmu, abinda nake nufi na ce tsofaffin malamanmu, waɗanda sun zauna sun yi aiki a nan ma jami'a ta Bayero shekaru sama da 38, suka zauna, Turawa ne na Amurka, suna ƙasa ta Indiana, suka zauna sun jima suna nazari shin me za su yi su taimakawa harshe na Hausa, kuma sun taɓa buga ma littafi irin wannan. To, sai suka ce ai hanya mafi sauƙi shine su buga dictionary ɗin nan ya zo na nau'i kamar guda uku. Nau'i na farko ya kasance littafi ne ƙamusu da Hausa, wanda kuma za ka iya ganin kalmomi, wato ma'anonin kalmomi da Turanci, sannan kuma za ka ga ma'anonin kalmomi cikin Turanci da kuma yadda suke a cikin Hausa. Na biyu sai suka ce kuma ganin cewar ita Kano Hausarta ita ce kamar jallabar Hausa, ya kamata ba za ta buga wannan wato ainihin littafi ba, ko kuma in ce kamusu ba, a duk jami'ar duniya sai ta Kano. Shine suka zaɓi ita Bayero University din cewar ita za ta buga wannan. Sai faɗuwa ta zo daidai da zama, domin ita ainihin wannan maɗaba'a ta Jami'ar Bayero an kafa ta 2015. Kafin ni in zo in zama shugabanta, akwai wanda ya zama shugabanta a baya wanda ake kira Profesa Yusufu Adamu. To, bayan na gaje shi.
Ko kuma kafin in zo in yi zancen na gaje shi, akwai ita maɗaba'a ta fara ai buga littattafai 2016. To kaga kenan yau wajen shekara 7 kenan ana kan wannan aiki. Sai ga cewar to tun da daman Jami'ar Bayero tana da wannan maɗaba'a, ya kamata lallai ita za ta buga, domin ta buga da tambarin Bayero University, wannan kamusu zai samu shiga kuma zai samu karbuwa ga masu nazari, ɗalibai da kuma dukkan mutumin da yake aikin ofis ko yake son ya koyi Hausa tashi ta kansa ma. To saboda haka sai aka ya ɗauko wannan takarda da ya fara aiki na aikin kamusun, ya jingina ta da mu wajen buga littattafai na Jami'ar Bayero University, ya ce a buga shi, kuma ya sadaukar da shi ga Jami'ar Bayero a buga shi. To bisa yadda ake, ba za ka zo ka buga littafi haka sakake ba, sai aka kafa kwamiti inda aka samu manya-manyan profesoshi suka zauna suka nazarci wannan littafi. Da suka nazarce shi suka ga cewar hakika akwai abin da ya kamata a ƙara fuskanta kai a ƙara, akwai kuma abubuwan da ya kamata a gyara, da kuma abubuwan da ya kamata in an yi su za su ƙara sa wannan kamusu ya samu karɓuwa. To bayan an yi wannan an wuce, sannan muka kuma ƙara kafa kwamiti. Bayan mun je mun samu shugaban jami'a na wannan lokacin, Farfesa Muhammadu Yahuza Bello, ya yadda za a buga wannan littafi, domin ba ƙaramin ci gaba bane ga Jami'ar Bayero ta buga wannan littafi, domin idan ka duba shi ainihin littafi na wato wanda ake kira dictionary na Hausa zuwa Turanci, wanda muka fi sani, wanda ka sani na sani, shine wanda wani Bature wanda ya buga, Bajaris. So bayan Bajiri da ya buga wannan, ya buga shi tun 1925, tun kafin Najeriya ta sami yanci, amma ba a buga shi a nan ba, a Zaria, sai wajen 1970 zuwa da 75.
Gaskiya ko
Kai madalla, hatta ma in ka duba tarihi wanda shi Farfesa Hafizu zai bayani, kusan ma shi wannan Bajari ɗin, Gwamna Hugh Clifford wanda yake gwamnan Najeriya
lokacin mulki
1899 shi aka fara ma aikinsa. Amma cikin lokacin mulkin Turawa, shi Hugh Clifford, gwamnan Najeriya a wannan lokaci, ya ba da dama cewar a fara aikinsa har a buga shi. To kaga aka fara buga na farko 1925, amma na waɗanda suka biyo baya, bayan an yi gyare-gyare, Ahmadu Bello University Zaria ita ta buga shi. Saboda haka a yanzu dai cikin duniya babu ainihin wato shi ainihin kamusu wanda za ka iya cewa an yi shi na Hausa zuwa Turanci, Turanci zuwa Hausa, wanda yake ya daidai da zamaninmu na yanzu, mai kalmomi irin namu na yanzu, wanda kuma yake yana ɗauki launi daban-daban, sababbin kalmomi da yadda Hausa take aran kalma a amfani da ita. To wannan kamusu ya ƙunshi wayannan sababbin abubuwa, kuma muna matuƙar alfahari da cewar mu Jami'ar Bayero za mu gabatar da shi, kuma a ga cewar gabatar da shi ga jama'a yana da kyau, domin wannan zai kawo a san shi, kuma mu ɗaukaka ce a cikin jami'a, domin ba nan Najeriya ba, duk duniya wannan ana jira ne ma a ƙaddamar da shi. Saboda haka shi yasa ƙaddamarwar ta zama babban abin muhimmanci a gare mu, domin zai daɗa sa mutane su fahimta, domin ita Bayero University tana da wato cibiya ta nazarin Hausa wanda Malam Hafizu zai bayani a kai, wacce ta jima tana irin wa'annan nazari, nazarce-nazarce da buge-buge. To kuma sai gashi wani abu ya faɗo daidai da abin da ya shafe ta. Duk Najeriya in ka je sashen harsuna na Hausa, babu kamar na Jami'ar Bayero. To haka kuma ganin babu kamar ita, su wa'annan mutane suka yadda suka danka ma Bayero University cewar wannan dictionary nata ne. Kuma bayan mun kawo malamanmu sun yi nazari, sun yi gyare-gyare, sun yi ɗore-ɗore, sun mai da shi littafin da ya kamata kowa ya karanta, To aka ga cewar ya kamata a gabatar da shi.
Na'am. Farfesa Hafizu, ka ji bayanin da ya Kuma wani abu da yake na duba a ciki shine wanda ya rubuta wannan littafi ya ɗau shekaru da yawa yana ƙoƙarin haɗa shi.
Gaskiya. Haka ne.
Bayan da dai ya ga abin da ya yi ya gama, sai ce ya sadaukarwa da ita jami'a ta yadda take so. Ita kuma jami'a ta yi nata tsarin.
Haka ne.
Yanzu Farfesa Muhammad Fage ya ce sun kawo farofesoshi wanda suka duba littafin nan, suka yi nazarinsa ciki da bai.
Haka ne. Haka ne.
To ka gaya mana